Gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ayyana ɗan jaridan nan ɗan asalin jihar Kaduna Tukur Mamu, mamallakin jaridan nan ta Desert Herald, da kuma ragowar wasu mutum 14 a matsayin waɗanda suke tallafawa da 'yan ta'adda da kuɗaɗe a faɗin tarayyar ƙasar nan. Tukur Mamu dai hukumar tsaro ta farin kaya ce DSS ta cafke shi tun cikin watan Satumba na shekarar 2022. Wannan da yana zuwa ne cikin wasu bayanai daga hukumar da ke bibiya da kuma ta'ammali da bayanan sirri da sha'anin kuɗi ta ƙasa a Talatar jiya. Hukumar ta ce bayanan sirri daga jami'an tsaro sun gano cewa waɗanda ke tallafawa da 'yan ta'addan kuɗi, ciki kuwa har da wasu masu harkar canji a faɗin tarayyar ƙasar nan, waɗanda kuma suke maye fake da agana da harkar sha'anin canjin suna miƙa wa 'yan ta'adda kuɗaɗe. Baya ga wannan ma akwai wasu hukumomi da wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda ta gano su ne ke miƙa wa 'yan ta'addan kuɗaɗe domin ci gaba da ta'addanci a faɗin tarayyar ƙasar nan. Har wa yau hukumar ta bincike da kuma ta'ammali da bayanan sirri akan sha'anin haramtattun kuɗaɗe ta tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta gano yadda Tukur Mamu yake karɓa da kuma miƙa tsabar kuɗaɗe ga 'yan ta'adda sama da dala 200,000 da suka haɗar da ƙungiyar ISWAP, ƙungiyar nan da ta kai hari a kan layin dogo daga birnin tarayya Abuja zuwa jihar Kaduna a waccan shekara da ta gabata, wanda kuma wannan na zuwa ne bayan da babban lauyan gwamnatin tarayya Barista Lateef Fagbemi ya fitar da waɗannan jerin sunaye tare da amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da suka ayyana waɗannan mutane, ciki kuwa har da shi Tukur Mamu, a matsayin waɗanda suke taimakawa 'yan ta'addan da kuɗaɗe. Ƙari akan mutanen da ta gano suna taimakawa 'yan ta'addan da kuɗaɗe, hadda mutumin nan da ya kai hari a majami'ar Catholic Church a can birnin Owo a jihar Ondo ranar 5 ga watan Yuni na shekarar 2023, da kuma mutumin da ya kai hari a gidan yarin Kuje da ke birnin Abuja ranar 5 ga watan Yulin waccan shekara dai ta 2022. Haka zalika hukumar ta kuma ci gaba da cewa ta gano ta ƙungiya mai suna Ansarul Musulmina fi Biladus Sudan, wanda ta ce tana da alaka kai tsaye da ƙungiyar Alka'ida, ƙungiyar da ke kai hare-hare da tayar da hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma waccan ƙungiya na ƙarƙashin wani gundume man jami'in ƙungiyar ta Alka'ida Mukhtar Belmokhtar, wanda aka fi sani da Mai Ido Ɗaya, wanda shine ke taimaka musu da makamai da kuma duka wasu dabarun da za su tada hankali, wanda kuma shi wancan mutum na yin maye fake da agana ne a ƙasar Mali da Algeria da sunan kafinta, wanda ya tsere daga gidan yarin na Kuje tun ranar 5 ga watan Yulin waccan shekara da ta gabata. Jami'an tsaro ke ci gaba da neman sa. Har wa yau ƙarin waɗanda suka kai hari wancan gidan yari na Kuje, ɗaya daga cikinsu da ake wa lakabi da Okene, shi ma dai na cikin mutanen da hukumar ke cewa ta gano suna taimakawa 'yan ta'addan da kuɗaɗe, wanda kuma a cewar hukumar waɗannan 'yan ta'adda su ne take kyautata zaton suke kai hare-hare a birnin tarayya Abuja da kuma ɓangaren kudu maso yammacin ƙasar nan da kuma sauran gurare daban-daban waɗanda ke neman tada zaune tsaye a faɗin tarayyar ƙasar nan.